Harin Isra'ila ya kashe gwamman mutane a zirin Gaza. Sakamakon farko-farko na zaɓen shugaban ƙasar Malawi ya nuna tsohon shugaban ƙasar na kan gaba. Tarzoma ta ɓarke sakamakon zanga-zanga a Philippines. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Gaza ta ce akalla Falasɗinawa 31 ne suka rasa rayukansu a wani harin da Isra'ila ta kai kan wasu gidaje a zirin. Mutane da dama ne ke tserewa yayin da tankokin yaƙin Isra'ila ke ƙara matsawa kusa da garuruwan da ke ɗauke da jama'a. Isra'ila dai ta ce Gaza ce babbar matattarar maɓoyar ƙungiyar Hamas, inda tun bayan zafafa farmakinta a farkon wannan watan, rundunar sojin ƙasar ke ƙara lalata ayarin gidaje da ta yi ƙararin mayaƙan Hamas na amfani da su. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ko kuma bata ce komai ba dangane da mutuwar fararen hular, sai dai a cewar ta dakaranta sun kashe mayaka da dama. Sakamakon farko-farko na zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Malawi a wannan makon ya nuna cewa tsohon shugaban ƙasar Peter Mutharika na gaba da abokin takararsa shugaba mai ci Lazarus Chakwera. Ƙuri'un mazaɓu 5 daga cikin 36 da hukumar zaɓen ƙasar ta ƙidaya sun nuna cewa Mutharika na da kashi 51 cikin 100, yayin da Chakwera ke da kaso 39. Kafin ɗan takara ya kai ga lashe zaɓe sai ya samu kaso fiye da 50 na ƙuri'un ƙasar ko kuma a tafi zagaye na biyu na zaɓen. Dama dai masu sharhi sun yi hasashen cewa zaɓen zai fi zafi ne a tsakanin 'yan takarar biyu da suke cikin manyan jam'iyyun Malawin. Magoya bayan Mutharika mai shekaru 85 da ya mulki ƙasar daga shekarar 2014 zuwa 2020 na da yaƙinin cewa zai samar da hanyoyi masu inganci da kuma magance tsadar rayuwa da ƙasar ke fuskanta. Sai dai kuma masu sukan lamirinsa sun zarge shi da nuna ɓangaranci, zargin da ya musanta. Ana samun ko kuma ana sa ran a samu cikakken sakamakon zaɓe zuwa nan da ranar 24 ga watan Satumbar nan da muke ciki. Sai dai kuma hukumar zaɓen ƙasar ta gargaɗi dukkanin 'yan takarar kan ikirarin lashe zaɓe gabanin ta miƙa cikakken sakamako. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Al'ummar ƙasar Gini Conakry suna kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan sabon tsarin mulkin ƙasar shekaru 4 bayan da sojoji suka yi juyin mulki. Sabon kundin tsarin ƙasar ko kuma kundin tsarin mulki zai bayar da dama ne a gudanar da zaɓe, sannan kuma zai baiwa shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Mamadi Doumbouya damar tsayawa takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyun adawa a ƙasar sun ce za su ƙauracewa zaɓen a ƙuri'un da za a jefa a wannan Lahadin. 'Yan adawa dai sun ce zaɓen raba gardamar wani shiri ne da aka tsara domin sojoji su ci gaba da riƙe madafun ikon ƙasar. Sabon kundin tsarin mulki zai soke ikirarin da Janar Doumbouya ya yi a lokacin da ya ƙwace ikon ƙasar da tsinin bindiga, inda ya ce babu wani ɗan majalisar mulkin sa da zai shiga zaɓen shugaban ƙasa. Kimanin mutane miliyan 8 ne daga cikin al'ummar ƙasar miliyan 14.5 suka yi rijistan zaɓen wato da aka fara kaɗawa. Ana kuma sa ran a baza jami'an tsaro a ƙasar domin tabbatar da tsaro. A Philippines, kimanin mutane 130,000 ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da rashawa da aka tafka a shirye-shiryen daƙile aukuwar ambaliyar ruwa a ƙasar na biliyoyin daloli. Gagarumar zanga-zangar dita auku ne wato a filin Luneta da ke birnin Manila, inda mutane wato suke tunawa da rikicin da ya tafi da kujerar tsohon shugaban kama karya na ƙasar wato Ferdinand Marcos a shekarar 1986 kan zargin cin hanci da kuma cin zarafi. Sai dai kuma boran ya rikide zuwa tarzoma a lokacin da masu zanga-zanga kimanin 80,000 suka yi yunƙurin yin tattaki zuwa fadar shugaban ƙasar, wanda 'yan sanda suka toshe hanya. A ruwaito yadda wasu cikin baƙaƙen riguna suka riƙa jefa duwatsu da kuma ƙona tayoyi yayin da suka yi arangama da 'yan sanda. Jami'an 'yan sanda da kuma 'yan jarida da dama ne suka jikkata yayin da aka kama mutane 17. Wasu masu boran sun ce suna kyautata zaton wasu ne daga waje suka tada tarzoma, wanda su ma suna da fushin gwamnati.
Masu gudanar da bincike sun ce an karkatar da fiye da dala biliyan 9 a badakalar kuɗin daƙile ambaliyar ruwa, inda masu boran ke neman a dawo da kuɗaɗen tare da ɗaukar matakin gaggawa. To labaran kenan, ga kuma shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Jama'a masu sauraron mu, barkamu da wannan lokacin cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Shirin da a yau ni Muntaka Ahiwa zan gabatar zai ansa tambayoyi ne guda biyu. Wato na farko, akwai waɗanda ke son sanin abin da ake nufi da Third World Order, wato dai wani sabon tsari da ake shirin ɗora duniya a kansa. Sai kuma wani da ke son sanin tarihin daɗaɗɗiyar makarantar Islamiyya ta Ɗaiba wadda ke a Kano a Najeriya. Da fatan za a kasance da mu. To madalla, tambayar farko ta fito ne daga bakin mai ita.
Sunana Akib Muhammad Ahmad. Ina wa sashen Hausa na DW fatan alkhairi. Da Allah tambaya ta ita ce, ina neman cikakken tarihin makarantar Madinatul Ahbab Ɗaiba da take a Kano. Kuma na ji an ce wa ita ce makarantar Islamiyya ta farko da ta kafa a Najeriya. To ina neman ƙarin bayani, haka abin yake ko kuma yaya yake? Ina muku fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
To domin amsa wannan tambayar, wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya tambayi Sheikh Muhammad Ɗaiba Ibn Sheikh Muhammad Ɗan Almajiri a Kano a Najeriya. Ga kuma abin da Shehi ke cewa.
Tarihin kafa makaranta, shi Shehu da Almajiri radiyallahu ta'ala anhu, dama gidansu gidan karatu ne. To dogon tarihi ne, amma da suka zo Kano suka kama ƙoƙarin kamar za su kama harkar kasuwa, to sai suka ce ba za su bari wutar gidansu ta mutu a hannunsu ba. To sai Shehu Almajiri ya kafa makaranta allo, wanda a zamanin da duk wanda ka gani yana neman Alkur'ani ne, ba iya haɗawa da ilimi, taura biyu ba ta haɗuwa. Sai dai yin Alkur'anin ya gagara, to sai a koma makarantar ilimi. Da yawa za ka samu malami na ilimi amma ba mahaddacin Alkur'ani ba. Da yawa za ka samu makarantar Alkur'ani kuma ba malamin ilimi ba. To shi sai kawai tashi ta allo ta neman Alkur'ani kawai. Hasan nan bai mata suna ba. To kuma har san da Shehu Ibrahim ya radiyallahu ya kira da da'awatul jafala 1958, to suka zo Kaula. To sai ya zo da Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu yana da ma'ahad Alhaji Abdullahi Inyas, kuma ana karantun ilimi ana karatun Alkur'ani a haɗe, abinda ba a yi a ƙasar Hausa. To sai ya sha'awar wannan tsarin, shi ma ya juya makarantar su zama haka. Sai ya nemi shi Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu anhu ya mai izini zai yi haka. Shi ko Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu anhu shi kuma sai ya nemi izinin a wajen Gausi. To sai Shehu radiyallahu anhu kuma ya yi izini. To wannan dalilin haka ya zo ya kafa makaranta, aka ajiye alluna, aka koma tsari irin tsarin Islamiyya. To wannan makaranta da Shehu Almajiri ya kafa sai ya mata suna da Madrasat Nurul Islam. Ya kawo tsare-tsare a cikin makarantar. Da safe ana karatun Alkur'ani ne a nemi hadda, da kuma yamma bayan azahar har zuwa 5:30 shi kuma ana karatun ilimi ne. To wannan tsarin da ya kake nan ya haɗa Alkur'ani da neman ilimin addini. Domin mutum zai iya balaga ya girma yana ta neman Alkur'ani amma bai san hukunce-hukuncen tsarki ba, bai san na wanka ba, balle hukunce-hukuncen sallah. Mata za su shiga shekarun haila hasi aure ba su san hukunce, suna ta karanta Alkur'ani kawai. To shi sanya sai mun da wannan tsari. To yana daga cikin dalilansu yaya za a tarbiyyanci 'ya'yan muminai.
Kamar ɗalibai nawa za a iya cewa an fara wannan makaranta?
Kamar da nace maka, ya zo da tsare-tsare. A wannan lokacin da ya kafa makarantar bai batta haka nan ba, sai da ya yi mata rajista da gwamnati zamanin gwamnatin NA, sannan ba a ba da mulkin kai ba. To a cikin rajistar ma sai da aka tambaye shi wannan makarantar ɗalibanta guda nawa ne, kuma wannan makarantar duk 'yan Fage ne ko ko 'yan Kano ne kawai ko ko 'yan wani gari. To sai da shi da almajirin za ta a cikin rijistar ya rubuta adadin ɗalibai, ya ce mutum kaza, yaro kaza da mace kaza su 'yan Fage ne, yaro kaza daga unguwa kaza, yaro kaza daga unguwa kaza, yara kaza daga gari kaza. Kuma sannan ya faɗi adadin malamai. Sannan aka tambaye shi a cikin rijistar ma ya za a cikin za makarantar ginan nace, ya ce a'a, suran wane da ƙofar wane da masallacinmu da gidan bakinmu, to a nan ake yin karatuka da ɗakin iyalinmu. To da haka ya kafa wannan makaranta ta Nurul Islam. Sannan kuma ya hana almajiransa bara. Da kiyasi daman yaran nan cikin gida aka fara da su.
Wato asalin manyanmu ne yayyenmu wanda sun kusa haihuwar mu. Kamar yana daga cikin manyan 'ya'yansa akwai irin su Yaya Kubra, akwai su Malam Yusuf na Alhaji Manzo, akwai su irin su Alhaji Haruna na Malam Abubakar Mai Biskit, wanda zan iya tuttunawa na wannan lokacin 'yan gari wanda aka fara da su. Da mata wa'insu daga cikin yara duk ƙanana su aka fara karatun da su. Hatta ni da kaina mahaifiyata kafin a juya ta ta zama islamiyya sai da ta zauna gaban shehi ta yi karatu na alƙur'anin wannan. Sannan kuma ta isa aure da ya aure ta kuma aka cigaba da karatun ilimi tare da su. So da haka ainihin ɗan ƙaramin adadi ne aka fara da shi kuma wuri ɗaya. Amma da Allah ya yi wa abin albarka a rayuwarsa sai ya zamana mutanen gari kaza sun zo an buɗe suna so a buɗe musu makaranta. To ɗalibin da ya rena daga nan sai ya kai shi can ya zauna ya buɗe wannan makarantar. Reshen nan reshen nan an ya buɗe a garuruwa da dama. To bayan nan da Allah ya mutu albarka kuma sai zawan ya rasu ba jimawa sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya kawo shi Haruna Rashid radiyallahu ta'ala anhu ya zama halifansa, ɗaya daga cikin almajiransa. To shi kuma zamanin shi Haruna Rashid radiyallahu ta'ala sai ya canza mata suna daga Nurul Islam zuwa Madinatul Ahbab.
Kamar za a iya kiyasin rassa nawa take da shi a Najeriya?
To ko a zamanin shehunanmu na baya balle yanzu kullum abin karuwa yake, sama da reshe 300 da wani abu. Ba Najeriya kaɗai ba ma har a cikin Nijar akwai rassan wannan makaranta. Wasu ma rassan suna daga yankin Kamaru. To haka haka duk inda ɗalibai suka tashi daga can suka zo nan, to haka sai su je su buɗe irin wannan reshe a wannan makaranta. To babban abin da Allah tabaraka ta'ala ya lamunce, Shehu Almajiri ya yi tunani Alƙur'ani abu ne mai haske. Yaya za a yi wanda yake so ya haddace shi yana cin sauran mutumin kirki da na banza? Zai iya cin sauran karuwa, sauran ɓarawo, sauran ɗan giya, shi da ya bashi ya ci a cikinsa. To wannan yamuƙe yamuƙen ƙazanta a cikin cikin mai neman Alƙur'ani haske ba zai yiwu ba. To shine hikimar hana almajiransa bara, abin da suke ci shi yake ci. Saboda haka da wannan hasken aka haɗa da tsaftacewa tun wancan zamani har yanzu almajiransa ba sa bara a ko ina kuma suke.
A iya ƙiyasce yawan ɗaliban da wannan makaranta ta yaye?
Maganar haɗa data na adadin ɗalibai, abin da nake gaya maka 1958 ba a haife ni ba.
A ƙiyasi.
A ƙiyasi abin yana da yawa. Kawai dai farala Allah dai shi Shehu Almajiri ya rubuta zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya an dafa da ɗalibai da yawa, kuma an buɗe makarantu da yawa, an buɗe rassa da yawa, an yi hadda Alƙur'ani da yawa. Kuma Allah ya hore duk albarkar hidimar da suka yi shehunansu. Domin da ka turo yaro shekara 1 shekara 2 ba zai cika shekara 4 ba ya haɗa hadda Alƙur'ani. Har yanzu kuma ka Allah ya yi. To wannan farala ce daga Allah, ba wai yawan karatu suka fi kowa ba. Dan makarantar ɗaya tana ba da mamaki dan da nan yaro da ya zo ya haddace Alƙur'ani. Akwai wani babban shehi a Najeriya ya ji labari ana haddace Ƙur'ani a shekara 4 a ɗaya ba. Sai abin ya mai nauyi sai ya turo ɗansa. Da ɗan ya zo watan shi 8 ya haɗa saukar zuƙu da ta sara da ta hadda a wata 8. Aka aika mai wane ya haɗa Alƙur'ani. Ya yi mamaki ce a turo shi gida, ya kira makaranta aka sa lasifika. Ya fara tun daga fata sai da ya kai da jannatin nasi. Sai ya haɗo shi da ɗalibai 8 sai shi su koma kuma. To irin wannan falala daga Allah, ba wai in ka je sai ka kamar ba karatun ake ba, amma Allah yana ba da abin kuma. To aka ga wannan ai duk nasara ce.
Kamar ana cewa ita ce makarantar Islamiyya mai tsari dai na Islamiyya ta farko a Najeriya ne ko a Kano?
Idan aka ce ma ita ce ta farko duk ba mamaki, domin a lokacin bayan sai da almajiri ya kafa su Malam Aminu Kano suka zo suka kawo makarantar Yaulawa. A wajen 'yan bokon Kano tun da su Aminu Kano 'yan siyasa ne gani suke kamar su ne farko, amma shi da almajiri ya riga su. To an ce ita ce farko babu mamaki.
Akwai karatu da ake yi na shekara-shekara na Yawmul Qur'an. Menene tasirinsa kuma me yasa aka ƙirƙire shi daga wannan makaranta?
Ka san abu in ya bunƙasa ko da yana da kwanso sai ya fashe a ga ƙwayar ta fita. Su ɗalibai na nan ɗaiba su ne suka ƙirƙiri wannan aikin domin su shirya wata mahaɗa da za ɗaliban da suka haddace suka tafi, domin babu irin ɗaliban da ba a kawowa. To sun na garuruwa daban-daban, to in aka kira irin wannan yawmul Qur'an za a haɗa ai zumunta, za a anshi lambobin juna, za a san juna. A nan ne ma za a ga makarantar sun zo ka ga ƙananan yara duk mahaddata Alƙur'ani. Domin za ka iya samun yaro mai shekara 10, mai shekara 9 ya haddace Alƙur'ani, 'yan mata da samarinsu. To yanzu sun girma, wasu sun yi aure, wasu sun buɗe makarantu, wasu sun shiga boko, da waɗanda suka yi boko har masu Dakta digiri duk akwai wanda suka zai China, India, duk ɗaliban Madinatul Ahbab ne.
To da fatan mai tambaya da sauran masu sauraronmu sun gamsu. Sai kuma tambayar mu ta biyu wadda ke neman sanin sabon tsarin da ake ƙoƙarin ɗora duniya a kansa, wato Third World Order, Tambayar kuma ta fito ne daga ɗimbin masu sauraronmu. Kuma wakilinmu da ke a Bauchi, Aliyu Muhammad Waziri, ya tuntuɓi Dr. Ibrahim Adamu na Jami'ar Harvard ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ga kuma abin da Dokta ke cewa dangane da wannan tsari na duniya.
Wato abin da ake nufi da Third World Order ko kuma sabon tsari na duniya, wato shine manya-manyan ƙasashe na duniya da shugabanninta fahimtansu shine a wannan tsari ya kamata a yanzu duniya ta ci gaba da tafiya a kai, ba tsarin da muke kai yanzu ba. Wanda tsarin da muke kai a yanzu shine abin da ake ce masa First World Order, wato tsari da ita ƙasar Amurka ta shimfiɗa duniya matsayinta na jagora, take ganin a dukkanin ƙasashen duniya a wannan bisa turba ya kamata a tafiye da ita, kuma a wannan turba ya kamata kowace ƙasa ta duniya ta tafi, a wato tsarin da take kai na demokaradiyya da kuma abin da ya shafi capitalism, wato a tsari ta jari hujja, wanda mai ƙarfi ko mai kuɗi zai ci gaba da ƙarfi da kuma yin kuɗi, sannan na ƙasa kuma da ya ci gaba da wato komawa baya, da kuma abin da ya shafi economic control, wato a ƙoƙarin mamaye da kuma tattara a tattalin arziki ta duniya ya zama ita take juya akalansa. Wato shine wanda tsarin da muke ka a yanzu kenan. Kuma bayan First World Order ɗin nan, wato an yi yunkurin gabatar da Second World Order. Ita wannan Second World Order shine abin da ya shafi wato tsari na kwaminisanci, wanda shine tsari na Soviet Union kenan, wanda lalle bai samu karɓuwa, babu shakka ya samu ƙalubale sosai, wanda a haɗaɗɗiyar tarayyar Soviet ita ta ƙirƙiro wannan, wato ƙasashe guda 15 ko 16 ta fito da wannan sabon tsari, wanda a wato ita ƙasar Amurka da ƙawayenta, wato membobi na NATO kenan, ƙasashe kimanin 42, a wato tuni suka yi iya abin da za su yi na ƙoƙari kuma suka daidaita wannan tafiya da ake ce masa Second World Order. To a yanzu abin da ake kai na sabon tsari ko kuma ake so a ɗaura duniya a kai shine abin da ake ce masa Third World Order. Wato su wannan ƙasashe wanda suke kishiyoyin ƙasashen Amurka da ƙawayenta suna ganin lalle akwai bukatan a sauka daga wannan tsari da ake na demokaradiyya da capitalism. Ya ana ganin cewa lalle duniya ta gaji da wannan tsari kuma ya kamata a canja shi.
A shin wannan tsari yana da alfanu ga ƙasashe masu tasowa irin Najeriya?
Eh, babu shakka yana da alfanu a ƙasashe irin su Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa, musamman nahiyar mu ta Afirka da kuma wasu yankuna irin su wato Asia kenan, kamar ƙananan ƙananan ƙasashe in ka duba irin su Bangladesh da ma sauransu. Lalle a wannan tsari zaka ga na farko yana da alfanu tunda ba kowace ƙasa al'ummanta ta dace a tafi da ita bisa ɗarin demokaradiyya ba. Sannan na biyu, idan ka duba abin da ya shafi tsari na jari hujja, capitalism kenan, za ka ga babu shakka kusan duk wannan al'umma da suka fito daga ƙananan ƙananan ƙasashe kenan, ko kuma ce nahiyar mu ta Afirka, za ka ga babu shakka wannan tsari na capitalism yana daƙile su kuma yana mai da su baya a kusan ta kowane fuska, kama daga abin da ya shafi a tattalin arziki da fuskan ilimi da sauran ababai na more rayuwa. Sannan na uku, idan ka